Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu, manzanmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Barkanmu da wannan azumi na watan Ramadana mai albarka, wanda a yau muna kwana na uku, muna 3 ga watan azumin watan Ramadana mai albarka. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban da muke kawo muku na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata na azumin wata na Ramadana mai albarka. A yau insha Allah za mu ci gaba da kawo muku karatun shehin malamin nan, wato a Sheikh Nazifi Alkarmawi Kano, a Sheikh Imam Nazifi Alkarmawi Kano, wanda insha Allah a yau za a shiga tafsirinsa na Alkur'ani mai girma, wato wanda shine na rana uku a wannan watan azumi na Ramadana na 2023. Insha Allah ku kasance da tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV mai albarka don sauraron wannan karatu. Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara kuma ya ba mu ikon ya aiki da abin da shehi ya karantar da mu. A yi sauraro da kallo lafiya.
صلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، فلتطافي بنظرة تأتي لنا بالظفر. من لا يرحم لا يرحم.
Akwai tambaya, wani bawan Allah ne ya aiko, to amma abin na gana da alaƙa da kamar yanayi na lokacin da muka tsinci kanmu a ciki na siyasa. Ana samun yara haka matasa wanda suke goyon bayan waɗansu daga cikin 'yan siyasa, suna shiga harkoki na banga. Wayannan har mata kai ga ana rasa rayuka. Wayannan su je su kashe wayancan, wayancan je su kashe wayancan. Ana fashe-fashen gidaje haka da sauransu. To shine sai Allah shi ya kamata a ɗan ja hankali, musamman su ga iyaye da suke barin yaransu da kuma su yaran da mafi yawanci zai ga ba sa zuwa makaranta ne, ba kuma sana'a. Shi ne aka ce a ɗan ja hankali.
To wannan Ƙwarai, kuma wannan tambaya kamar arama jiya da daddare a maganar da muka yi a diwani da an tattauna, ɗabi'a ce ta mutanen arewa da ta lalace, ta canja daga ɗabi'o'inmu na kirki na asali. Tarbiyya ta lalace, shi sa ake samun irin haka. Ga son kai, kowa baya son gyaruwar lamarin wani sai nasa. To duk sanda ko al'umma ta zamanto ba ta son gyaruwar lamarin wani sai nata, ko kuma ba ta son ɗan wani ya zama na ƙwarai sai nata, to duk an rasa kenan. Duk wannan shine, in ba dan haka ba, mutanen da suke 'yan siyasa suke ta kiran 'ya'yayen bayin Allah su ba su abun maye, su ba su makamai, su je su yi barna, su zamanto mahaukata, suna yin abin da bai kamata ba. Ai kaga wannan mugun hali ne, tunda mutum in da gaske ne abin da yake yi mai kyau ne, ya ba ɗansa mana. In dai za ka tura wani ya dabanci ya yi ɓanna, to ka kira ɗanka ka ba shi ya sha ya bugu, ka ba shi makami ka ce ya je ya yi ma. Ai ba uban da zai ba ɗansa ya haka ko? To inda muna da duban abin da baka abin da aka nuna mana na annabi, cewar imanin ɗayan ku ba zai cika ba har ya sai ya so wa mutane abin da yake so ga kansa. To da mutum zai zamanto haka, ba zai shirya sharri ya dinga tura 'ya'yan mutane suna barna ba. To wannan musiba ba karama ba ce, sai dai mai ta kamun kafa da annabi, a ta addu'a Allah ya yi mana ita. Sannan ko mu a haɗu a sa ido akan tarbiyya, a ji tsoron Allah, kuma a yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ƙoƙarin ganin mun samu nasara, kowa ya samu kyakkyawar rayuwa. Babu kyau, haramun ne, bai kamata ba a dinga yi, don cin haƙƙin wani Allah baya ƙyalewa. 'Yan sara sukan nan ba sa gamawa lafiya, kowa yana gani. Wanda suka yi na da can ma sun tsufa, sun lalace, ba su zama komai ba. Saboda me? Saboda haƙƙin bayan Allah. Ba saran mutum ba, ko ka kwashe ma kayan kantinsa, ko gudu ka sa mutum ya ji tsoro ya gudu, ka cuce shi, Allah ba zai ƙyale ba. Ko tsorata mutum aka yi, balle a cuce shi, a sare shi, a ji ma ciwo, a ƙwace wa mutum waya, in ma da kuɗi a ƙwace wa mutum. Rayuwa ta zama ta dabbanci. Ka gani, Zamanin jahiliya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo, ai wannan musibar da ita ya fara kawarwa, shine ya zo da kaɗaita Allah. Kar ka damu wani yana da shi, Allah ne shi kaɗai yake yi, shi kaɗai yake bayarwa, shi kaɗai yake hanawa. Don haka hasada da mugun hali duk shi yake janyo wannan abun. Shi ɗan ƙwaya da za a ba shi kuɗi dama a ce je ya ɓarna, dama yana jin haushin masu halin ko masu abun. Duk wannan bai kamata ba. Saboda haka duk wanda aka samu yana irin wannan, bai kamata hukuma ma ta ƙyale su ba, masu sawan da waɗanda aka sa ɗin. Allah ka kiyaye. Kuma muna roƙon Allah ya jibinci lamuran gyaran yaranmu baki ɗaya da mu baki ɗaya. Allah ya hane mu wannan mugun hali na shaiɗan. Babu kyau. Duk wanda ya ɗauki nauyin yin haka ya saurari sakamakonsa. Duk wanda ya lalata gidan wani, shi ne ya lalata ɗan wani da gidan wani ko to shi Allah da kansa ne zai ɗauki nauyin lalata ɗansa da gidansa.
Subhanallah.
Kaga abun ba zai kyau ba.
Allah kiyaye.
Allah ka kiyaye.
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haka lamarin yake, wato ya ɗauka ji saukar wannan aya da waɗannan wato ainihin abubuwa na masu shiryatarwa ga wahadaniyar Allah da ƙudurorinsa. Haka nan muka wato ainihin saukar da Alƙur'ani, ayoyinsa muka sassaukar da su, wato ayoyi ne waɗanda suke bayyanannu masu bayyanar da hukunce-hukunce na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa anna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah kuma ya hadi, shi ne yake shiryatar da man yuridu, wanda ya so shiryatar da shi. Allah ka shiryatar da mu.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء قدير شهيد.
Innal ladzina amanu, haƙiƙa waɗannan da suka yi imani da Allah, wato ainihin wallazina hadu, su ne muminai musulmai mutanen manzon Allah mu kenan, amanu wallazina hadu, da waɗannan kuma da suke Yahudawa, suke yin addinin Yahudu, su ne Yahudu, wasabi'ina, da kuma sabi'awa, jama'u ne daga cikin Yahudawa, wan nasara, da kuma nasara, su ne 'yan coci, wal majusa, da kuma maguzawa masu zaman kansu marasa addini, wallazina ashraku, da waɗannan da suke yin shirka da Allah na bautar gumaka. Haƙiƙa Ubangiji Allah ya ce inna Allah wato yafsulu bainahum, yana rarrabewa tsakaninsu yawmal qiyamati, ranar alƙiyama. Duk Allah zai tantance kowanne, duk kashe-kashen su, duk yawan arna, Allah duk ya san inda zai zuba su ranar alkiyama. Kuma kashin duk gabaki ɗaya biyu zai zama. Innal ladzina amanu, mu kenan kashi na farko, a zuba mu aljanna tare da annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma tun daga inda ya ce maka hadu wasabiina wan nasara wal majus wal ladzina asharaku, kaso ɗaya kenan, gaba ɗaya da su da shaidan za a zuba su cikin jahannama. Yafsulu bainahum yawmal qiyamati kenan, zai rarrabe, shigar da muminai aljanna kuma ya shigar da waɗancan baki ɗayan su wuta. Inna Allah, haƙiƙa Allah, ala kulli shay'in shahidun, mai shaidawa ne, mai sani ne, wato da tabbatarwa a bisa komai da komai na daga ilimin da aikin masu aikatawa.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
Allah ce alam tara, shin yanzu Kai sani ba, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, anna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, yasjudu lahu man fis samawati, wanda duk yake cikin sammai na daga halittarsa yana yin sujada gare shi, wa man fil ardi, da kuma duk wanda yake cikin ƙasai, duka suna sujada ga Allah. Wa shamsu wal qamaru, rana da wata ma duka suna sujada ta ibada ga Allah. Wan nujumu, da taurari su ma suna sujada ga Allah. Wal jibalu, da duwar watsu, wa shajaru, da kuma bishiyai, wadda wabu, da dabbobi na ainihin halittu na Allah duka suna yi. Wa kasirun minan nasi, hakanan da yawa daga mutane suna sujada ga Allah, su ne mu muminai mutanen manzon Allah. Allah mun gode. Duka kaga an wannan wato an daɗa ambatan su ne kasiru minan nasu don muhimmantarwa na Allah da iga muminai, saboda su suke sujjada ta kaskantar da kai, sujjada ta sallah, sujjada ta kaɗai ta Allah. Ba irin sujjadar ɗan adam ta sha bamban da sauran sujjadun duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, saboda mu a cikinmu ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake. Yace wa kasirun, amma da yawa a cikin mutane kuma haƙƙa alaihimul azabu, azaba ta cancanta ta wajaba a kansu, su ne kafirai waɗanda suka ƙi bin Allah, suka ƙi imani da manzon Allah. Wa man yuhinillahu, wanda duk Ubangiji Allah ya tsiyatantar da shi, ma'ana Allah ya tozartar da shi, ya wulakantar da shi, wa ma lahu min mukrimin, babu gare shi wani mai girmamawa ko kuma mai arzutarwa bayan an tsiyatar da shi, ba wani kuma wanda zai girmama shi ko ya ɗaukaka shi bayan Allah ya wulakantar da shi. Allah ka kiyaye mu, Allah ka girmama mu. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, ya fa'alu ma ya sha'u, yana aikata abin duk da ya so a cikin wato bayansa na daga girmamawa ko ƙasƙantarwa, arzutarwa ko kuma tsiyatarwa.
هذان خصمان اختصموا في ربهم، فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم، يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce hazani hasamani, wancananka guda biyu jama'u wato sun zamanto masu hasuma da juna. Wannan aya ta sauka ne akan jama'u guda biyu. Jama'un farko muminai ne, su kuma sauran kuma kafirai ne, kamar yadda ainihin ya tabbata cewa wannan aya don har ma an yi ruwaya ta dan ainihin Abbas yana cewa, Sayyidina Ali yana cewa hazani hasamani ayatun nazalat fina, aya ce ta sauka cikinmu. Kaga su ne wato hazani, to su ne haza na farkon kenan muminai, wayancan kuma ɓangaren su ne kafirai. Kuma aya ta sauka ne kamar yadda ainihin aka tabbata ta sauka ne akan Sayyidina Hamza, amin baffan Annabi dan Sayyidi Abdul Muɗallabi, sai kuma Ubaidatu, sai Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu shine, da kuma Ubaidatu dan Harisu. Wannan su ne kaso na farko da aya ta sauka a kansu. Sai kuma kaso na biyu su ne kufaru, akwai Utubatu da Shebatu, wato kuma da Bani Rabi'atu, sai Walidu dan Utubatu. Wayannan su ne kaso na biyu na ɓangaren kafirai. To ayat ta sauka a kansu a lokacin da suka fara husuma da rigima da jayayya a tsakaninsu a kan magana ta littafi da kuma maganar suwa Allah iya yarda da su. Saboda haka sai su wayancan sai suka ce da musulmi, suka ga sai kawai ana an ce ma a filin Badar ne kafin a fara bugawa. Wani ƙaulin kuma aka ce a'a, Suna zaune ne a gari, suna cikin magana suka shigo suna magana da su domin tsokana da kuma wulaƙanci. Wace suka yi, ai littafin naku da kuke takama da shi, su kenan Yahudu sun haɗe tare da kufaru Makata. Sai ai namu littafin ya fi naku daɗewa, kitabuna a ƙadamu min kitabikum. Tun suna shiru suna jin su, maganganu suka dinga ja. Annabinmu kuma su ne suna nufin wato Musa ko kuma annabawanmu da suka bata na Banu Isra'ila, su kuma sun fi annabin ku daɗewa, su tuntuni ne kaza kaza. Wannan ya ce wayannan su faɗa, wannan su faɗa. Sai su ko musulmi da suka je, Yahuda sun ce mu ne, Yahuda sun ce mu ne mafi cancanta da Allah, mu ne muka fi kusanci da Allah da ku musulmin, don littafinmu ya riga ƙur'ani naku, annabinmu kuma ya riga annabinku zuwa. Mu annabawanmu sun daɗe, naku ko daga baya izo. Suna jin an taɓa manzon Allah sai suka ce a'a, ku daina faɗa, mu muka fi ku cancanta da kusanci da Allah, in ji sahabban annabi. Sai na Ali na ciki, sai na Hamza, sai na Ubaidatu suna ciki, ɗan Haris suna ciki. Nahnu ahaqqu minkum billahi, mu muka fi ku kusanci da cancanta da Allah, domin mu muna tare da annabinmu da Allah ya aiko mana, mu kuma imani da shi, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma shine mafificin annabawan duka da suka shuɗe. Annabawan naku namu ne mafifici, haka Allah ya tsara. Sannan littafin kuma da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko shi saukan masa, shine shamilin littafin da ya harhaɗe dukkanin littattafanku da kuke da Allah ya saukar kafin namu, to duk naku suna cikin namu. Sai hujjar sahabbai to sai tafi ƙarfi, kuma haka abin yake. To wannan rigingimin da suka yi, wannan suka tsaya a nan, wannan suka tsaya a nan, wannan suna haka, wannan suna haka, shine Allah ya saukar da bayanin ya ba annabi kuma cikakken labarin gashi. Hazani khasamani ikhtasamu fi rabbihim, sun yi musu, sun yi jayayya da saɓani a magana cikin ubangijinsu, ma'ana cikin addinin Allah, shine wato addinin musulunci. Wannan sun ce nasu shi ya fi, wannan sun ce nasu su ya fi. To amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rinjayar da tabbatar da cewa addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine mafificin dukkanin addini. Su kuma musulmi da kuma addinin su ne mafi cancantuwa da Allah. Don faɗin muminai da suka ce nahanu ahaqqu billahi amanna bi nabiyyina Muhammadin wa nabiyyukum, mun yi imani da annabinmu da annabinku, wa amanna bima anzalallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ma anzala ala nabiyyikum. Ai ko a nan sun fi mu. Mun imani da annabinmu da aka aiko mana, shine Annabi Muhammadu. Mun imani kuma da annabinku Musa, amma ku ba ku imani da namu ba. Littafin mu Qur'ani mun imani da shi, kuma littafin da aka sauka wa annabinku na Attaura mun imani da shi, duk mun yarda da su. Kaga ko a nan su sun zama cikakku, ku kuma kun zama naƙisai, short. Saboda haka addinin musulunci da suka yi jayayya a kai da kuma cewa su ne macancanta gurin Allah, sai ya zama ya tabbata musulmi su ne suka yi nasara. Shi ne Allah ce fallazi na kafaru, amma kaga waɗannan da suka yi kafirci, suka ƙi bin Allah, suka ƙi kaɗaita Allah, su bi manzon Allah, qutti'at lahum thiyabun min narin, an yanka gare su wato tufafi na daga wuta, ma'ana an sa musu tufafin zama cikin jahannama na ƙonewa. Tufafin wuta sun kewaye da su tun da dai sun ƙi bin Allah kuma sun saba da abin da ainihin wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Yusabu min fawqi ru'usihimul hamim, kuma ana kwararo wato tafasasshen ruwa mai mugunya ta burbushin kansu in an shigar da su cikin wuta, wato ainihin yana ƙonewa da su. Yusharu bihi ma fi budunihim, ana narkar da duk abin da yake cikin cikinsu da sababin wannan ruwan da ake kwararo musu. Ruwan aka ake kwarara musu, Amma don tsananin zafin ruwan, ba ma fata jikin ba, ba abin da yake kan kafaɗa ba, abin da yake can cikin ciki yake narkewa ya zagwanye saboda mugun wannan ruwa da zafinsa, shine wato ma'ul hamim. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wato ainihin sannan wal julud, wato kamar kitse irin su nama, hanji da kayan ciki, duk wani maiko sai ya narke ya zama ruwa da kayan cikin duka saboda zafin wannan ruwan. Sannan kuma fata kuma tana mai soyewa ta ƙone da kanta, ita tuntuna ta bushe ma ta ƙone da sababin wannan ruwan. Sannan walahum maqami'u min hadid, sannan kuma gudumomi sun tabbata gare su na daga baƙaƙen ƙarfe na cikin wutar jahannama. An tanaji waɗannan ƙarafunan da gudumomin domin duka da bugawa a kawunan nasu.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق.
Kullama aradu, ko da yaushe 'yan wuta suka nufi wato ainihin an yakhruju minha, su fito daga cikin wato wutan nan, min gammin, da sababin ɓacin rai da baƙin ciki da ya same su, suka yunkura don su fito saboda baƙin ciki da suke ciki. U'idu fiha, sai a mai da su wato wutar, a koma da su, a kuma kwasa su, a kuma watsa su. In ɗan wuta ya yunƙurin zuwa ƙofa ya fito, ya yi da ya sanin ma bai fito ba. Don idan Allah ya yi umarni da mala'iku a kuma kwasar su a watsa su, idan aka kwashe su aka watsa su, sai an watsa su an cilla su can inda da can ba su je ba ma, balle su daɗa tahowa hanyar fitowa saboda musiba. Shine Allah ya ce sai a mai da su a kuma komar da su wato ainihin cikin wato wannan baƙin ciki. Wa zuƙu, sai a ce da su ku ɗanɗani azabal hariƙi, azaba ta ƙonewa, shine wato ainihin zafin ƙuna na wuta, ku ɗanɗana.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Allah a bisa sunnarsa in yi zancen azaba da waɗanda yawa, sai kuma ya yi zancen ni'ima da kuma waɗanda yawa ni'ima, su ne Allah ka samu ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce haƙiƙa Ubangiji Allah yudkhilul ladzina amanu, yana shigar da bayi da suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Allah yana shigar da su jannatin, aljannatu, tajri min tahtiha al-anharu, da ƙoramai na ni'ima da abubuwan jin daɗi na sha suke gudana ta ƙarƙashinta. Allah ka samu ne. Yuhallawna fiha, suna masu yin ado a cikin aljannatu, min asawira, daga wato ainihin wato kayan ado na gwalagwalai na gwal, wa lu'ulu'un, da kuma lu'ulu'i na wato ainihin kundigai na gwal kuma. Duk Allah yana ba su dama suna yin aljanna su sa gwal, a sa awarwarayen gwal da kafa da hannu. Wannan a nan duniya haramun ne namiji ya sa, amma sai mata. Amma a aljanna, saboda ka san ka zama ‘yantacce sakakke ba ƙaidi, sai a fara sai ka yi ado da gwal ka zuba. Yanzu ka a duniya ko yanzu gwal sai dai ka sai dai matarka ta sa. Ka gani, saboda Allah ya ce mu namu yana can. Amma mace mumina za ta sa gwal yadda take so in Allah ya ba ta daidai gwargwado. Saboda kuma to amma duk da haka sai mu gode wa Allah, za mu ga su sa gwal ɗin mu da aka ce kan mu sa, mu za su sa wa mu kalla, mu ji daɗin. Amma da an yarda a ce mu sa gwal, an maka zuba wani gwal ɗin, wallahi wata sai dai ta gudu. Ka san sai amma Allah hikimarsa sai ce ban da mu. To a can shine Allah ya dan ya tabbatar mana mun samu yanci.
Mun samu sakuwa da duk yadda muke so, a ba mu da kaidi. Sai aka ce yuhallawna fiha min asawira, da gwalagwalai da munduwoyi, wa lu'ulu, da lu'ulu'ai na gwal, duka za su zama suna masu yin ado muminai a cikin aljanna. Allah ka samu ne. Wale ba su abin ɗaura wasu fiha a cikin aljanna harirun, shine wato yankin alhariri, wanda a nan ba a sa shi a hariri, yanki ne mai tsada ko? To wannan na 'yan aljanna ne. Allah ka sa za mu sa a can.
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Ana masu shiryatar da ku, ya ku mumine, gidan aljanna. Hudu, an shiryatar da ku a duniya zuwa kyakkyawa, zuwa tsarki da kyawu, shine na daga faɗi, shine wato yin imani da faɗin la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah sallallahu. Wannan kalma, kalmar tauhidi, kalma mai tsarki, kalma wacce take maɗaukakiya, ita ce kalmar la ilaha illallahu. To ku muminai da kuka ji ku a aljanna, Allah yana daɗa gaya mana cewa ku ne waɗanda aka shiryatar da ku a duniya zuwa at-tayyibi, shine tsatsarka, min alƙauli, na daga faɗi, shine kalmar la ilaha illallah kenan. Allah mun gode. Sannan kuma Allah ya ce aka kuma shiryatar da ku ila siratil hamidi, zuwa tafarki wato abin yabo, shine tafarkin addinin musulunci.
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء الآكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Allah ya ce to hakika waɗannan da suka kafirce wa Allah kuma suka toshe bayi daga barin tafarkin Allah, kuma suka toshe bayi daga barin zuwa masallaci mai alfarma, shine Ka'aba. Kaga dama da maganar Ka'aba a ciki da maganar Baitullahi haram allazi ja'alnahu, wannan da muka sanya shi, wato shi wato ɗakin Allah muka sanya shi wato ainihin wajen ibada ga mutane, wajen yin ibada ne ga linnasi, ga mutane. Sawa daidai ne al'akifu, mazauni na gari, shine mazaunin Maka, zai je ɗakin Allah ya yi ibada. Walbadi, da kuma wanda muke ba ƙauye ko kuma baƙo wanda ya shigo Maka, duka zai je ya yi ibada a wannan wajen. In ka je Maka za ka ga al'akifu walbadi ne kawai, bako masu zuwa da kuma wanda suke 'yan gari suna shigowa. 'Yan gari wasu suna zuwa, wasu kuma ba sa zuwa ma Maka, ba sa zuwa ɗakin Allah sam, suna Makan kawai. Alƙurbu hijabun. Alƙurbu hijabun. A tashi a je Ka'aba ma a yi ɗawafi ba sa zuwa. Amma wasu bayan Allah kuma su kuma suna nan a Makan suna zuwa. To Allah da hikima irin tasa, tunda ya ce mazaunan za su zo su yi ibada a nan da baƙi, mu baƙi muna zuwa muna yin ibada. To mazaunan 'yan garin da suke ƙin zuwa, sai Allah ya rairayi wasu bayan Allah daga duniya ya tara su a can, suka zama mazaunan can kuma suna zuwa su yi ibada don ya cika zancensa.
Allahu akbar.
Yasa za ka ga tukaru da yawa da suke zaune a can, aikin su kenan ibada. Ko wani da yake zaune mutumin ma'anan, amma in ɗan nan ne, amma ina yin ɗawafi duk sallah sai ya yi bakwai so bakwai. Shi haka ya saba, har ya kusa ma gurguncewa don tsananin ɗawafi. To shi ne ma muka haɗe ce da yake tsarin da aka yi na wannan shekarun sai mutum da harami, sai ce yi yake baya fasa. To kaga Allah ya tabbatar da mazaunan ma, amma da yawa waɗanda suke a can kai suna ba da labari sai ka riƙe baki. Wata shekara mun taɓa sauka a shahar 60, Wani mutum ya sauke mu, ya mana hidima, dattijo ne mai girma, soja ne babba sosai. Muna hira asalinsu muta kakannin kakanninsu asalinsu muta Maiduguri ne kaza ka. Shi kuma Balaraban can ne, babba ne ma. Don gaskiya a lokacin har ya yi ritaya ma. In muka fito mun ana zaune a dakali an sha shayi, za mu tashi za mu tafi harami tarawihi, ko kuma za mu tafi lokacin tun buɗe baki, ko an dawo an gama abin da ake za mu koma, sai yana nan ya ce wallahi wallah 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 Shekhu Nazifi wallah sai kun dawo. Sai ranar muke hira ce, yaushe kuke zuwa harami ne ku yi ɗawafi? Ya ce kai wallahi ni dai kam tun ina yaro wata shekara babanmu ya taɓa zuwa da ni. Ya ce tun yana ɗan yaro ƙarami, ya ce ana tafiya da su aka je idi suka je, ya ce shi tun sannan bai kuma samun. Dattijo na ko tsoho ne, duk ya haife mu, babba ne sosai dattijo. Ina zaune don sai da sanda ma yake tafiya, amma ga shi ga harami. Amma ce tun suna 'yan yara 'yan ƙanana aka ɗebe su aka je da su sallah idi. Ya ce shi bai kuma zuwa. Za ka gane alƙurbu hijabu. Da yawa abubuwan da abu na kusa da kai, abu na kusa da kai ba ka iya samun amfaninsa saboda me? Saboda kusanci. In ka ga mutum na kusa yana amfana da alherin da yake tare da shi, to waliyin Allah ne. Kana kusa da abu ka yadda ka girmama abun, to kar wani ya ce ni babba ne, wani na kusa da ni na wulaƙanta ni. To Allah kansa ga ɗakinsa can, na kusa da shi suna wulaƙanta ɗakin. Ka gani? Shi sa kullum mutum ake neman muwafaka, tare da cewa ko a shari'a mun sani, kuma mai muka karanta gaban malam magana da Shehu Khalilu ya yi cewa shin yawaita yin nafila ko yawaita ɗawafi ga wanda ya halarci Makka, wanne ne mafifici? Shehu Halilu ya ce ƙaulani. In ka je Makka kai ta nafila, kai ta nafila, shi ya fi, ko ko a'a, kaga in ka ce za ka yi nafila in ka je Ka'aba, eh, yana da kyau, saboda me? Daga garin ku fa nan ɗakin kake saitowa. In ka karkace shi ma baka da sallah. Yau ka zo ga ka gashi, ba sai kai ta maka sallah ba, kai ta shiga ba karkacewa. Wannan shi ya fi, ko ko a'a, mutum ya shagala da yin ɗawafi, ya ta ɗawafin ɗakin shi ya fi. Da Shehu Halilu ya ce akwai maganganu guda biyu, wasu malaman sun ce kai ta nafila, wasu malaman sun ce kai ta ɗawafi. Malam ya ce yin ɗawafi shine mafifici. Malam ya ce mun rinjayar da ɗawafi akan nafila, saboda ko ina kake za ka yi nafila kuma kana da itikadin ka kalli Ka'aba kuma ta yi. Amma ɗawafi fa sai ka je gindin ɗakin. In jazaba ta kama ka ta shauƙin harami, ka tashi ka fara ɗawafi a ɗaki a tsakar gidan ko ai ka kama ka za a yi kawai aka yi. Amma za ka yi ta nafila lafiya. Saboda haka wanda ije yana baƙo baya sakaci, sai ya je ya ta ɗawafi, ya ta ɗawafi. Yawwa, duka Allah ya kai mu. Kuma Allah ya ba mu ikon girmama abin da Allah ya girmama, na kusa ne ko na nesa. Allah ka tsare mu jin nauyin kai da wahala don albarka Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ya ce wannan kuma shine ainihin man yurid fihi wa man yurid, wanda di nufi kuma fihi cikin wato ainihin haramin Allah, bi ilhadin bi zulmin, da kangara da zalunci, wanda yake nufi afkar da zalunci a cikin wato haramin Allah da yin barna ko cutar da bayan Allah masu ɗawafi. Allah ya ce to wannan, ko kuma zuwa da bautar wani Allah a wannan gurin, na zukuhu min azabin alim, za mu ɗanɗana masa wato daga azaba wacce take a basawa raɗaɗi.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين
Ce ainihin ambaci ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yayin da muka ainihin bayyanar da gina wato ga makanal baiti, bigiran baiti na Allah, li Ibrahima, wato ainihin ga Annabi Ibrahima, an la tushrik bi shay'a, muka bayyanar masa da cewa wannan ɗaki da aka gina shi aka ajiye a wannan bigire mai tsarki, to a tsarkake shi, kada kuma a shirka, a haɗa tarayya da ni da wani abu. La tushrik bi shay'an wa dahhir baitiya, ka tsarkake ɗakina daga barin wani na daga gumaka, ababen bautawa ba Allah ba. Ya Ibrahim, abinda Allah ya umarce shi da shi kenan. Kada ya bari a yi shirka, kada ya yi shirka shi ma a wajen, babu shirka. La tushrik bi shay'an a wannan gurin. Sannan ɗahir baitiya, ka tsarkake kuma wannan ɗakin nawa kai Ibrahimu daga barin wato ainihin abin bautawa ba ni ba. Ka tsarkake shi kuma tsarkakewa ta kuma tsaftace gurin da kamsasarwa kamar yadda aka ga ana yi ɗin nan, duk umarnin Allah ne. Litta'ifina, domin masu yin ɗawafi, walƙa'imina, da masu tsayuwa a wannan waje suna yin sallah, war ruka'i, da masu yin ruku'i, as-sujud, waɗanda suke yin sujjada a gurin, a tsarkake wannan wajen. To kaga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambaci wato abu ya kuma maimaita shi da muhimmantar da shi a dunkulansa. Allah da ya ce ainihin ƙa'imina nan masu sallah tsayuwa ne, ko kuma ka iya fassara ƙa'imina masu tsayuwa da zama a gurin suna yin ibada, don wata ibadar ba sai a tsaye ba, za a ja gefe. In ka je harami ka samu wasu bayan Allah sun yi gefe, wani bawan Allah ya liƙe wani guri yana zikiri, ba za ka ga ya motsa ba in ba sallah ta farilla ba. To zikirin Allah kawai yake, Allah shi kaɗai ya san abin da yake ja. Bima yutlahu fil masjid al aqsa wa fil harami, abin da ake karantawa a gurin nan na ibada da zikirai da sunayen Allah, Allah kaɗai shi ya sani. To muqimin wannan aka ba. Sannan masu sallah kuma masu ruku'i da masu sujjada, a tsarkake wannan waje saboda su.
وأذن في الناس بالحج ياتوك رجالا وعلى كل ضامر ياتين من كل فج عميق.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce azin, ka yi yekuwa ya kai annabin Allah Ibrahimu, fin nasi, da a cikin mutane, bil hajji, da yin hajji, ma'ana ka yi kira. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce an saukar da wannan aya ne domin Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da wannan zai samu zuwa wannan wajen da wannan aka yi kira. Shi sa za ka da an ce maka kiran Allah, in an kiran ka sai ka je. Wannan ɗawafin da kake rainawa sai an kirawo ka, ke kiran ka, list ɗinka da sunanka yana hannun Annabi Ibrahim da izinin Allah. Sannan an kira ka amsa kiran, kuma kiran an yi shi ne tintini. Wannan yekuwar da Annabi Ibrahim Allah ya sa ya yi shine Annabi Ibrahim da izinin ya zo, Allah ya ce ya kirawo mutane su zo su yi ibada a wannan wajen, su gewaye wannan ɗakin. Sai a lokacin Annabi Ibrahim yana wajen, sai ya tashi da sauri, sai ya hau kan dutsen Abi Kubais can sarƙwalƙwalwa, sai ya dinga kira yana: "Ya ku mutane, Ubangijinku Allah ya gina wani ɗaki, ya wajabta muku ziyarar ɗakin nan, ku taho ku ziyarci wannan ɗakin, ku amsa kiran Ubangijinku." To wannan sautin kowa da kowa sai da iji, wanda duk ya ji sautin ya amsa ya ce: "Labbaika Allahumma labbaika." Daga cikin tsatso, wani yana mahaifa, wani yana alam arwahi, wani yana duk inda kake an amsa. Jikan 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 ma da bai zo ba, inda zai je ya ji wannan kiran kuma ya amsa. Wani kuma ruwayar aka ce sai Allah ya kimsa wa Annabi Ibrahim sanin sunayen duk bayi muminan da za su je, sai ya kirawo sunayen.
Inda ya kau kan Jabal Abi Qubaisin ɗin nan, sai gaba ɗaya aka zo mar da sunayen mutane kakaf muminai. A cikinsu sai aka ware masa, aka nosar da shi sunayen waɗanda za su je su yi ziyarar ɗakin Allah. Sai ya kirawo su, wane, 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 wane. Wani an kirawo shi sai an kira shi wajen so 10, kuma duk yana ji yana amsawa, so 20 haka. Wani ma an kira shi so ɗaya, wani so biyu, duk ya amsa sai ya je. Kiran ne shine za ka ji an ce haji kiran Allah, ma'ana sai an kirawo ka za ka je, ba ƙoƙari ba ne, ba kuɗi ba ne. Kai dai kai ƙoƙari ka kwantar da hankalinka, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa amsawa ka, an ka amsa da yawa. Allah ka sa mun amsa irin kamar 500 ɗin nan.
Ita zan. Kamar masu tsayawa a Sudan fa.
To kaga wanda aka yi tafi ya tsaya a Sudan. Wannan kamar a ce, ya sunan, maimaita zaɓen nan na gama. In kunkulusun ya gama. Za ka tafi Maka ka tsaya a Sudan, ai ka gamu da yin kunkulusun. To kaga kiran bai amsa ba ne. Babu shi. Shi kuma shauƙi na mutum mumini da neman alheri, kaga zai yi yunƙura ya tashi ya tafi ko? Bayin Allah nawa ne suka tafi? Imam Alfazazi ma ba ya zo nan zai shige zai tafi ba, amma kaga tafiya zuwa bai yi ba, sai ya dawo. Dan Fodiyo Abdullahi ma ya zo nan ya haɗa kayansa ya ce duniya lalace, sako sun koma neman duniya, an bar ilimi. Ka san malami gaba ɗaya ce an daina maganar ilimi sai neman mulki da neman duniya. Sai ya haɗa kayansa daga Gwandu, ya tattara ya kulle ya ce ya tafi. Sai Allah ya haɗa mu da ku a Darussalam. In kuma ya ƙaddara mana dawowa, sai na je na yi haji, na ziyarci manzon Allah.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Babban malami ya taho, ya taho, da ya zo nan Kano aka sauke shi nan gidan Shatima. Suka gewaye shi malaman lokacin. Akaramukallahu, akaramukallahu. Ai tafiya Maka yanzu a wajenka, ai da wahala a shekaru, ga ayyuka da ake ta yi wa addini, in ka kama tafiyan nan yanzu wani abun ba zai yiwu ba, littattafan ai ba za mu samu. Ya ce ina. To ka san malaman Kano tuntuni da hikima, da suka sa shi a gaba dai suka zaunar da shi, ko a nan sai da ya rubuta wajen littattafai uku. Diya'ul Hukami ma a nan yayi.
Allah.
Yana nan ya rubuta littafi ya ake hukunce-hukuncen shari'a, ya rubuta wannan, suka lallaba shi aka komar da shi ya koma gida.
Allahu akbar.
Bai amsa kiran ba ne. Idan da ya amsa kiran Annabi Ibrahim, da ba mai juyar da shi. To haka da manya da zaka gani masana wanda su suka yi wannan bayanin, amma ba su amsa ba, ba a yi da su ba, haka ga duk an yi ba su samu zuwa ba. Da yawan su haka ne. Da ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rubuce muke, ba inna rududu ba ne. Har wasu za su dinga wani a daina zuwa ziyarar ma'aiki, an je a yi haji kawai, a yi haji ko a yi haji jiya. Haji ba ziyarar annabi? Ba gara mutum ya tafi, ba gara mutum bai je ba. To da ziyarar annabi da ziyarar wannan ɗakin list ne ilahi abadi kuma azali, tun a azal aka lissafa waɗanda za su je da waɗanda aka zaɓa. Saboda haka idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bawa Annabi Ibrahim ya kiransa ya amsa, shine kiran Allah ne. Akan ce in Allah ya kiran bawa sai ya je. Allah ka daɗa ba mu dama zuwa, Allah ka maimaita Madina, amin, dan albarka annabi. Shine sai ku Annabi Ibrahim ga wannan magana, ya dinga wannan kira: ya ku mutane, Ubangijinku Allah ya gina ɗaki, ya wajabta muku ziyartarsa, ku amsa kiran Ubangiji. Sai ya juya gabas, yamma, kudu da arewa, yana jujjuyawa. Shine duk wani Allah ya kaddara wa zuwa wannan haji yana cikin tsatso, wasu suna cikin mahaifa, kowa sai ya dinga amsawa da labbaika Allahumma labbaika, shikenan. Shi sa zaka ji ana fitowa za a tafi ranar tarwiya, ana fitowa zaka ji ana yin niyya, Ba abin da mutum zai fara ta sai ce labbaika Allahumma labbaika. Wannan amsawa ce. Labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Fassara aya ce azin wa'azin fin nasi bil hajji. Shi ne ya ce to in kai wannan kiran ya tuka rijalan za su zo maka da kafa. Wa ala kulli dhamirin za su zo maka kuma wasu akan abin tafiya, suna masu wato ainihin gangarowa da tafiya a ƙafa, suna tahowa da maza da mata, suna tahowa zuwa ga kiran da kai musu ya Annabi Ibrahim. Ya tina za su zo su bayin Allah da suka amsa kiran nan min kulli fajjin amigin, daga dukkanin bigire tafarki mai nisa za su taho, suna ta tahowa ba za su dakata ba. Za su taho ne liyashhadu manafi'a lahum, domin su halarci ganin abin da yake abin amfani gare su a duniya da lahira. Su zo su samu amfani na duniya da lahira in suka zo Maka. Shine za su je su ibada, su sauke farali, su samu ladan Allah, samu kusanci da Allah lahira, kuma su samu abubuwan amfani na tijara da za su siyo ko su sayar, ko su samu abubuwan jin daɗi da za su mallaka, su sassamu. Wannan amfani ne kuma na duniya duka Allah ya ba wa alhazai wannan. Wa yazkuru smallahi, sannan kuma su zama suna masu ambaton sunan Ubangiji na Allah Tabaraka wa ta'ala fi ayyamin ma'dudatin, a cikin kwanuka ababen ƙididdigewa na Makka. Kwanukan nan guda uku ake nufi, ɗayan uku ake nufi. Goman Zulhijja, wannan layalin ashar ɗin nan, to ai ambatan Allah da za su yi alhazai da waɗanda suke da niyyar ainihin ziyarar Ka'aba, suna ta ambatan Allah, ana ta zikiri, a yi azumi, a yi wannan, a yi wannan a cikin kwanan 10. Wannan ayyamin ma'alumatin ɗin su Allah yake nufi. Ko a'a, ana nufin kwanukan Arfa da ake zama a yi addu'a, wanda manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa wato khairu du'a du'a a yau Arafa, addu'ar da ake a ranar Arfa. An tashi daga Mina ana cikin zikirin Allah, an je an yi an kwana a Mina, an je an yi na a Arfa, an tashi an je kwana a Muzdalifa. Waɗannan zikiran da ake a wannan tsakanin, to su ne Allah yake nufi da uzkurullaha fi ayyamin ma'lumatin. Ko a'a, ambatan Allah da Allah yake nufi wazkurullah fi ayyamin ma'lumatin, ambatan Allah da ake yi na kwana 3 na ranar idin sallah babba zuwa kwanukan kucancanan nama yau matashariki ɗin nan, wanda za a yi har zuwa kwana 3 nan, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan to su Allah yake nufi. Ala ayi halin dai waɗannan ɗaya bisa uku nan, ɗayan uku nan, Allah Tabaraka wa ta'ala su yake nufi da ambatan Allah a kwanuka waɗanda suke ababen ƙididdigewa. Alama razaqahum, a bisa abin da Allah ya arzuta musu za su ci kuma na jin daɗi, min bahimatil an'ami, na daga dabbobi na ni'ima kamar raƙumi, irin za a yanka a hadaya da su, sanu ko tumakai ko tinkiyoyi duka, akuyoyi duka, wannan su ne bahimatul an'ami da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin halatta musu, kuma su ci ni'ima su yi hadaya. Waɗanda ba haji suka je ba kuma a wannan nan ranaku za su yi layya, ni'ima ce ta Allah, za su ci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fakulu minha, ku ci daga cikin wannan abin da ainihin muka ainihin halatta muku, muka hore muku na hadaya da layya. Sannan ice kuma wa at'imul ba'is al-faqir, ku ciyar kuma da mai talauci mai tsanani.
Wanda yake da tsananin talauci, bai da yadda zai samu nama ma, kai abinci ma bai da yadda zai ci, sai kuma ya zo aka samu aka kayar da shanu da raƙuma, Allah ya ba da dama aka yi hadaya ko kuma aka yi layya, su ma a ciyar da su, su ma su samu su ci.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ce bayan gabatar da hadayan nan da cin abin da ya samu da ciyar da talakawa da suke tare da ku a lokacin ibadan nan, sannan ya ce da su kuma kawar da dattinsu, ma'ana shine dattin da aka yi na zaman wato ainihin jiki na tsawon zama, ba a yanke farce ba, ba a gyara fuska ba, saboda ana cikin harama, ana cikin harami da haji, babu wanka, ba wanki, babu aski, babu yanke farce, datti na jiki. In ma mutum ya yi wato ainihin hajin tamattu'i ne, to kaga wannan kuma ba tamattu'i ba, in yawancin zai daɗe. To ala ayi halin da yayin da aka kammala zaman kuka dawo, shine Allah Tabaraka wa Ta'ala an shigo Maka, ya ce to sai su wanka, su kawar da dattin jikinsu, shine summa liyaqdaw tafathahum, su kawar da wato ainihin su kawar da dattin jikinsu, aski su gyara, su yanke farce kuma. Sannan kuma wala ya ɗawafu, sannan kuma su zo su yi wala yufu nuzurahum, su cika kuma bakancansu na hadaya. In sun gama sun yi, wala ya ɗawafu, sannan su je kuma su yi ɗawafi wato bilbaitil atiki, da ɗaki wanda yake da ɗaɗɗe, shine Ka'aba, shine ɗawafin ifara.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان، فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, wa man yu'azzim
ذلك.
Zalika, wancananka abin da aka faɗa ɗin nan, yin su da kiyaye su, wato ainihin ya tabbata ga wanda ya girmama alfarma ta Allah, ma'ana shi ne sha'airu dinihi, wanda ya girmama shi ne yake wato kulawa da abin da aka faɗa na ayyukan nan da muka faɗa na ibadar haji. To yin haka fa huwa khairul lahu, shine mafi alkhairi, mafi kyau a gare shi, inda rabbihi, wajen ubangijinsa lahira. Duk wanda ya samu ya kiyaye alfarmar Allah Tabaraka wa Ta'ala da aka faɗa na wannan ibada ta haji, abin da aka ce a yi aka yi, abin da aka ce kar a yi mutum bai yi ba, to wanda ya haka shine mafi alkhairi gare shi, domin ya kiyaye alfarmar addinin Allah, kuma shine abin da zai samu a lahira, ɗaukaka da girmama ga Allah. Allah ya ce wa uhillat lakumul an'am, an halatta muku dabbobi na ni'ima ku ci bayan kun yanka su, naku ne wannan. Duk inda kuka ga dabba za ku ci, kuka yanka kuka yi komai, zakatan shar'iyyatan, yanka na shari'a, ba yanka wanda ya ba kashewa ba, ba kashewa ba. A yanka akuya ko rago, kuma ko ba na aikin hajji ba ko ba na layya ba, ana yankawa, wannan ya halatta. Uhillat lakum bahimatan an'am, wannan ya halatta. Uhillat lakum al'an'am ya halatta wannan, ko ba Allah ya mana idlaki ne, ba ma na hadaya ba, kuma ba maganar na zancen wai layya ba ma, a kowane lokaci da kowane irin dama. Bayan an yanka, yanka mai kyau na shari'a, kuma da tausayawa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana yanka. Idan mutum zai yanka, Annabi ya ce ya hutar da abin da zai yanka, ya tabbatar ya wasa wuƙa, ya wasa ta, don da ya ɗora kawai ta yanke, kada abin yanka ya wahala. Saboda rai, alfarmar rai fa shine addini da Annabi suke kiyayewa.
A kiyaye alfarmar ran dabba, kar ta wahala lokacin da za a yanka ta. To kaga kwanakin bayan nan mun ji wani mutum ko a Paris ne ko Amerika, a wani gari, wani basarake ne ko wani minista ne dai ko wani sarkin wani gari ne zai yanka tinkiya. To wasu a can saboda kar tinkiya, kada abin da za a yanka ya sha wuya, sai an mata allura inda ba za ta ji yanka ba, kamar yadda za a yi operation ɗin mutum aka yi allura baya ji. Ashe su duk sanda za su yanka ƙasashen arna, don kar a wahalar da mai rai, sai an yi musu wannan allura. To shi kuma wannan basaraken yana jiran likitan da zai zo ya yi allurar a yanka tinkiyar, kafin ya zo sai ya ƙagara, sai ya yanka ta. Ya yanka ta. To cewar ya yanka ta ba ya mata allura ba, suka yi ca a kansa. Aka ce ya zo ya wahalar da dabba, domin lalle tun da ba a yi mata allura kashe zafi ba, ta sha wahala wajen yankan. Kowa ya ji an faɗa labarai, an faɗa ba wancan satin ne da ya shige. Aka yi ca a kansa, Amerika ne ko ina, ni na wance ko Paris ne ko Amerika. Aka je an kama shi, yanzu ma ana nan ana kotu. Kuma shi da kansa kafin ma a ce me, nan da nan ya resign, ya sauka daga kan mukamin da yake a kai. Saboda ya yanka akuya ba a kashe mata zafi ba. To mu yanzu gashi me muke ciki a ƙasar nan. Maguzawan da ba su yarda da Allah ba ne fa su can. Iya abin da kuke gani haka ɗin nan, iya imanin su kenan, ga mu kawai iyakacin komai kenan, can babu, ba Allah ba komai. Amma suna kiyaye alfarmar rai, har an yanka akuya ba a kashe zafin wuƙa ba, mai wanda yanka basarake ne, honorable ne babba, amma da kankin kansa kafin ka ce me wannan ma ya san dole a sauke shi daga kan matsayin, ya sauka. Hukuma ta tabbatar da an sauke shi daga kan wannan matsayin, ba zai kuma hawa matsayi ba tun da bai da tausayi. Kuma yanzu haka ina nan a tsare ana shari'a. Amma yanzu sai mutum ya kashe mutane, ya kwana lafiya, ya ci gaba da harkokinsa ma, yana gyara bindigarsa. Shi sa na zaman Najeriya sai da addu'a. Ba imani, ba tausayi. Akan sai a datse hannun mutum, an gama da zancen. Yanzu nan kuna ji wani yaro a ina an sa shi ana magana da shi. Ya ce wanda suna wasu, wanda ya ɗau wuƙa da adda ya danne shi, ya datse masa hannu. Aka je ana ta rigima, aka kama shi. Ya ce aka a ta kuɗin da aka ce za a biya na magani da menene, da iyayen wanda ya datse hannun da shi ɗin ba wanda ya kula yaron. Shi ne suka je ake ina neman taimako a ba shi yadda zai je magani, hannunsa yana ciwo. Amma wannan da aka kama shi, polis suka tafi da shi, aka ce za a kai shi kurkuku, za a yi shari'a, za a yi menene. Ya ce tuni ma ya gan shi ya fito yana ta harkokinsa ma, amma ya gan shi ya buga ma harara. To, Allah ka gyara. Ubangiji ka tsare mu. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ce to an halatta mana ainihin dabbobi na ni'ima mu yanka, yanka mai kyau kuma mu ci. Illa ma yutla alaikum, sai abin da aka karanta a gare ku na kar ku ci, na wannan aka haramta mana, hurrimat alaikumul maitatu ɗin nan har zuwa ƙarshe, wannan duk ba za mu ci ba. Fajtanibur rijsa, ku nisanci datti, abin da aka haramta da kuma abin da aka hana yin bautar wani Allah, shine rijisu minal awsani, ne daga gumaka. Lalle mu'mine ku guji wannan, ku bar su. Wajtanibu qawla zur, kuma ku kiyayi, ku nisanci zance wanda yake ainihin na ƙarya, wanda shine na cewa Allah yana da ɗa ko kuma Allah abun bautawa da wani abun bautawa ba Allah ba, ku nisanci haka. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Salati 10 ga Annabi.
Salati 10 ga Annabi.
Alhamdulillah, An saurari karatun Alƙur'ani mai girma, wato tafsirin Alƙur'ani mai girma daga babban malamin nan namu, wato Shehu Nazifi Alkarmawi Kano, wanda aka saurari tafsirin, wanda shine na rana ta uku, wanda yau yake muke cikin 3 ga watan azumin Ramadana. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV mai albarka don ci gaba da kawo muku karatuttuka masu muhimmanci na wannan azumin watan Ramadana, wanda insha Allahu a tara gobe in Allah ya kai mu za mu ci gaba da kawo muku karatun shehin malamin, wanda a gobe za mu shiga na rana na huɗu. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairinsa, ya ba mu albarkacin wannan watan azumin Ramadana, kuma ya yaye mana zunubanmu baki ɗaya, albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.